Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda ɗakin mahaifiyarta ya nufa, tana zaune da kuyangu guda biyu. Nan da nan suka miƙe suka bar ɗakin. Zama yayi kusa da ita, kallon su take da alamar tambaya. Murmushi yayi ya miƙa mata zoben nan. Zaro ido ta yi, Allah ya ƙara maka yawan rai, wannan irin bugun girma ina aka samu? Sadakin ƴarki Hauwa'u ce. Alhamdulillah, abu yayi kyau. Wata nawa aka sa, kuma wa aka samu, yaushe kuma aka tsaida auren? Alhamdulillah, yanzu haka daga babban gwani nake, na riga na ɗaura wa Jidda aure, yanzu haka ta zo sallamar ki ce ki sa mata albarka a matsayin ki na mahaifiyarta. Zabura ta yi sosai ta miƙe, ban gane ka yi mata aure ba. Wannan wani irin abu ne, yarinya da gatanta a yi mata irin wannan abu? Yi haƙuri, zauna ki ji dalilin da ya sa hakan ta faru. Ke Hauwa'u, faɗa mata abin da ke faruwa kamar yadda kika sanar min. Gyara zama Jidda ta yi, sannan ta ba wa mahaifiyarta labarin komai, bata ɓoye ba. Ajiyar zuciya ta yi, shikenan, yanzu kam kun riga kun ɗaure ni da jijiyoyin ƙafa. Allah ya miki albarka Jidda, ina alfahari da ke. Ina alfahari da irin hazaƙar ki. Allah ya baki nasara akan abin da kika saka a gaba. Amin, Jidda ta ce. Nasiha suka ƙara yi mata, daga bisani sarki ya riƙe hannunta zuwa babban gwani. Nan ya damƙa wa Mahmud amanar ta, suka fice daga fadar. Kansu tsaye kogon Banisul suka nufa, yana zaune yana zaman jiran suka faɗo. Gaba ɗaya zuciyar Jidda ce ta fara tashi sakamakon wani irin ƙarni da fadan ke yi. Nan da nan ta fara jin cikinta na juyawa. Daurewa ta yi har suka isa inda dodon Baniskul ke zaune. Durƙusawa suka yi gaba ɗaya suka miƙa gaisuwa. Duban Jidda yayi, barka da shigowa gidan sarautar Baniskul Zalin. Muna yi miki maraba lale. Wata ƙwarya ya jawo ya miƙa wa Mahmud, karɓi ka sha ka ba wa Jidda ta sha. Da sauri Mahmud ya karɓa ya kafa kai. Da mamaki Jidda take kallon shi, ganin ko sunan Allah bai kira ba ya fara shan abin da bai san menene ba. Sai da ya kurɓa sau uku kafin ya miƙo mata. Maƙale hannu ta yi alamar ba za ta sha ba. Tsawa Sarki Abbas ya daka mata. Wa ya faɗa miki ana gardama wa dodon Baniskul? Za ki yi kuskure, babba yarinya. Ƙara maƙe hannu ta yi alamar ba fa za ta karɓa ba. Dariya dodon Baniskul ya yi. Jidda, meye matsalar ki? Faɗa min na ji. Ajiyar zuciya ta sauke. So nake na ji ruwan meye ne aka bani, sannan meye amfanin shi. Wata dariya ya sake sheƙewa da shi, sai da ya jima yana yi sannan ya yi shiru. Shikenan, tashi ku je Mahmud, sai da safe. Da sauri Sarki Abbas ya ce, ban gane sai da safe ba. Ƙwarai, abin da nace kenan. Da mamaki Sarki Abbas yake kallon dodon Baniskul. Sake sheƙewa da dariya yi. Kar ka damu. Kar ka damu, na san me yasa na yi haka. Kai dai kawai ka yi shiru ka zuba min ido. Tsaki Sarki Abbas ya ja gami da miƙewa ya dubi Jidda. Sa'ar ki ɗaya da kin raina kanki, na lura kanki yana rawa. Ficewa ya ko waiwayowa bai sake yi ba. Jiki a matuƙar sanyaye suka bar kogon Baniskul, masauki mai kyau da tsari Mahmud ya kai Jidda. Sai da suka zauna kafin ya ɗago ido ya kalle ta. Jidda, ki yi haƙuri da abin da sarki ya miki, kar hakan ya sa ki ce ba za ki guje ni. Kin ga shi ma bai ji haushi ba saboda kin karya dokar wannan masarauta. Mahmud kenan, duk abin da ka ga na yi wallahi ina da hujja. Ta yaya zan sha abu ban san meye ba? Ka dubi wajen fa ka gani, banda ƙarnin jini babu abin da ke yi. Na san wannan ruwan tabbas ruwan tsafi ne, shi yasa na ce ba zan sha ba. Ya ji zafin maganarta amma sai ya daure saboda ƙaunar da ke yi mata. Shikenan Jidda, ba komai, amma ina so ki bi komai a sannu, kin ji? Kada ka ta yi alamar ta ji. Rage kayan jikinta ta yi sannan ta yi alola ta zo ta fara sallah. Mamaki Mahmud ya ji domin shi rabon shi da sallar farilla ma ya mance. Dama idan ya je wurin su Sumati ne Yarima Abdallah ke saka shi ya yi. Dodon Baniskul kuwa dama tarko ya ɗana wa Jidda, sau biyu yana zuwa wajenta da niyyar bata wannan ruwan cikin hikima, amma sai ya tarar tana sallah. Da ya sa hannu zai taɓa ta sai ya ji hannun shi na mishi zafi. Haka ya haƙura, ba wai don ran shi ya so ba, amma ya zama dole ya ɗau mataki akan Jidda mai tsauri. A haka har garin Allah ya waye. Take dajin ya karaɗe da raye-raye da kiɗe-kiɗe. Kana ji ka san cewar akwai gagarumin bikin da za a yi. Gimbiya Fadda kuwa ranta fes, ji take kamar an yi mata wahayi na shiga aljanna. Saɓanin Sarki Abbas da ya shiga zulumi da damuwa, amma saboda taurin zuciya ya ƙi bari a fahimci me yake ciki. Jidda tana ɗaki tana rera baitinta cikin muryarta mai zaƙin sauraro. Mahmud ya shigo sanye da kaya jajaye, da ganin irin shigar zai tabbatar maka da cewar suna mu'amala da jini. Durƙusawa ya kama hannun Jidda. Barka da safiya, sarauniya Jidda. A hankali ta saki murmushi. Barka, barkanka dai mai martaba Mahmud.
Sumbatar hannunta yayi sannan ya miƙe. Waɗannan kayan, waɗansu kaya ya miƙo mata, "Ungo wannan, ki daure ki saka su. Al'adar mu ce rana irin ta yau kowa jajjayen kaya yake sakawa." Hannu ta sa ta karɓa ta ajiye a gefe. "Shikenan, na ji, zan saka, je ka. Idan kin gama zan dawo na ɗauke ki domin zuwa kogo domin ganin abin da ke faruwa." Yarima Abdullahi kuwa asuban fari yana tashi ɗakin mahaifin shi ya nufa. Nan ya sanar da shi za su kama hanya. Sosai Sarki Ismail ya yi mishi addu'an samun nasara, daga bisani ya fita zuwa cikin fada. Nan ya haɗa manyan dakarun fada majiya ƙarfi suka hallara ƙofar gidan sarkin bokaye. Yana hango su ya fito ɗauke da takuba da suka sha tsafi iya tsafi. Haka ya miƙa wa kowanne cikin su kafin ya soma jawabi. Wannan takobi da na ba ma kowanne cikin ku, da shi zai yi fito na fito da duk aljanin da ya nemi kashe shi. Ina so na ja kunnen ku, ku sani akwai bayin Allah da suke zaune cikin dajin nan. Kar wannan yaƙi ta shafe su. Gaba ɗayan su suka ce, "Insha Allahu za mu kiyaye. Kuma muna addu'a mu yi nasara akan wannan abu. Babu mai magana, kur ku yadda ku yi magana ma wani cikin su." Gaba ɗayan suka ce, "Insha Allahu za mu kiyaye, Sarki Falak." Nan da nan suka nufi ƙofar dajin Baniskul. Babu mai magana ma wani cikin su, burin su kawai a buɗe hanya su afka domin yaƙi da mutanen Sarki Abbas. Sai da garin Allah ya waye sosai kafin ƙofar dajin ta buɗe. Addu'a sosai suka yi sannan suka afka ciki, bakin su ɗauke da sunan Allah. Gimbiya Farda kuwa tana ganin daji ya fara cika da al'umma ya sa ta shiga sito ta fito da Sumati. Kama hannunta ta yi suka fito har tsakiyar dajin. "Khadija, ki gaggauta ki bar dajin nan, idan kin je ki faɗi saƙona. Dan uwana ina buƙatar ɗaukin shi a gare ni, ya nema min taimakon da zan da nima da na miki hira." Hawaye ne ya zubo cikin idon Sumati. "Na gode Ummi, ina miki fatan alheri. Insha Allahu zaki dawo cikin ahalinki kamar yadda muke ciki." Rungume juna suka yi da ƙyar Farda ta ja jikinta. "Maza je ki ko babu lokaci." Haka ta fice tana waiwayen Gimbiya Farda, sai da ta ga ƙulewanta kafin ta koma ɗakinta ta sauya zuwa jajayen kaya. Nan da nan ta ɗaura kambunta ta fito zuwa kogon Baniskul. Jidda kuwa sai da ta gama iya yin ta kafin Mahmud ya samu damar kama hannunta zuwa wajen taro. "Subhanallahi," ta ambata ganin tarin al'ummar da suke wannan waje. Dodon Baniskul ne a tsakiyar fili, shi ma sanye yake da jajjayen kayan. Sai Sarki Abbas da ke durƙushe abin tausayi sanye da baƙaƙen kaya. Fuskar nan a murtuƙe babu alamar rahama. Wajen da aka tanada domin zaman Jidda da Mahmud nan suka nufa. Sosai jama'ar suke mamakin ganin Jidda ba Asiya ba, domin wacce aka gabatar musu da ita bil'adama ce, yau kuma sai suka ga sauyin da jinnu. Jidda tana hango Gimbiya Farda ta saki hannun Mahmud ta ƙarasa wajenta. Durƙusawa ta yi cike da ladabi ta gaida ta. Kamo hannunta ta yi cike da so da ƙauna. "Sannu Jidda, Allah ya miki albarka." "Amin Ummi, na gode." "Maza koma ki zauna can inda za a yi wa mijinki wankan naɗi." "Shikenan Ummi." Cikin takunta na isa da gadara ta nufi wajen Mahmud. Tun daga nesa ya zuba mata idanu kamar zai cinye ta. Ji yake kamar ya jawo ta jikin shi. Tafiya mai cike da ƙasaita take yi. Jikinta sai ƙara rawa yake yi sai ka ce agwagwa. Tsaban shagala da kallonta bai ma san ta iso inda yake ba. Hura mishi iska ta yi a fuska, firgit ya dawo daga duniyar tunani. Murmushi ta sake mishi, rufe idanu yayi gaba ɗaya sai da ya ji jikin shi ta yi lakwas. Kama hannunta ya suka zauna a kujera, suna fuskantar dodon Baniskul da Sarki Abbas. Ganin Muhammad da Jidda ya sa aka sake sabon kiɗa. Ji suke kamar hanjin cikinsu zai fita tsaban karaji. Sai da wajen ya gama haɗa jama'a gaba ɗaya sai da ya gama haɗa gaba ɗaya jama'ar dajin kafin aka fara gudanar da taro. Mahmud dodon Baniskul ya umurta da ya fito bakin fili. Nan da nan ya bi umarni ya sauko inda yake. Zoben da yake hannun Asiya a baya, shi dodon Baniskul ya ɗauko a cikin wata ƙwarya ɗauke da ruwan jini a ciki ya miƙa mishi. "Maza karɓi wannan ka saka ta a hannunka. Al'umma su ce da cewar ka zama sarki." Nan da nan ya karɓa ya nuna zoben sama, jama'a suka tabbatar, sannan ya maƙala ta a yatsar shi. Tuni wajen ya sake karacewa da iface-iface na murna. Sai da suka shafa kusan mintuna 20 kafin Mahmud ya koma ya zauna. Buga ƙasa dodon Baniskul ya yi, take wani irin ƙugiya ta bayyana daidai saitin wuyar Sarki Abbas. Nan da nan Mahmud ya ji zuciyar shi ta karye, ya kau da kansa gefe. Take jikin shi ya soma rawa domin ya san me hakan ke nufi. Jidda ta lura da shi ya sa ta kama hannun shi ta damƙe da ƙarfi. "Ka yi haƙuri Mahmud, ka daure ka zama jarumi, kar ka manta kai fa sarki ne a yanzu. Idan baka buƙatar ganin mutuwar mahaifinka, ka sauƙar da kai, ka ci gaba da nema mishi gafara a wajen Ubangiji Mahalicci." Kaɗa kai yayi yana mai sauke wani irin ajiyar zuciya, haka ya ci gaba da zubo da ƙwalla, Jidda tana share mishi. Allah sarki, duk da zaluntar da Sarki Abbas ke yi wa Farda, sai da jikinta ya amsa na ganin Abbas.
Tabbas zai bar duniya. Gaba ɗaya jikinta rawa ke yi, haka ta saukar da kai zuciyarta na bugawa. Shi kanshi Sarki Abbas ya girgiza matuƙa, idanun shi ne suka fiffito waje. Haka dodon Banisko ya sake buga ƙasa, wata ƙwarya ta bayyana. Ihu ya saki, nan da nan yankin ya koma baƙi ƙirin, take kowa ya daina ganin koda tafin hannun shi ne. Sautin gurnanin fitar ran Sarki Abbas kawai suke ji. Take Mahmud da Gimbiya Fadda suka saki wani irin kuka mai tsuma zuciya. Su Yarima Abdallah kuwa suna cikin tafiya a dajin suka ga ko ina yayi dulum, ba sa ko ganin tafin hannunsu. Gaba ɗaya suka shiga tashin hankali, nan da nan suka fara kiran sunan Allah. Tsayawa can suka yi, kowanne ya jawo takwabin shi suna jiran su ga me yake shirin isowa gare su. Yarima Abdallah ne yayi magana wa Sarki Falak da ke gefen shi. Sarkin bokaye, meye abin yi? Ko zaka bincika mana a madubinka ko za mu samu wani haske? Yarima mai jiran gado, hakan ba zai yiwu ba, ina tsammanin wannan duhuwan daga cikin fadar su ne. Wataƙila an kashe Sarki Abbas ne. Kai masha Allah, zan so hakan ta kasance. Tabbas sarkin bokaye. Sumatukan kusan sumewa ta kusa yi, ganin wajen ya koma baƙi ƙirin, hakan yasa ta tsaya ta zuba wa sarautar Ubangiji idanu. Sai yanda yayi da ita. Sai da kowa na wannan fili ya daina jiyo gurnanin Sarki Abbas kafin dodon Banisko ya sake yin wani irin ihu mai ƙarfin gaske. Nan da nan walƙiya ta bayyana a sararin samaniya, take wajen ya koma kamar yadda yake a baya. Kuka Mahmud ya fashe da shi na ganin bai ga koda rigar mahaifin shi ba. Ji yake kamar zuciyarsa za ta fita. Ita kanta Jidda ta tsorata da irin ƙarfin tsafin wannan dodo. Ashe gaskiyar Gimbiya Fadda ce da ta faɗa mata. Jikinta ba ƙaramin sanyi yayi ba, haka ta yi ta tallashin Mahmud ko zuciyar shi za ta yi sanyi. Gimbiya Fardan ma kukan take a zaune, na farin ciki da na baƙin ciki duk suka taru suka yi mata ƙatutu a zuciya. Hawaye kawai take sharewa. Ganin dajin ya koma yanda yake yasa mutanen Yarima Abdallah ƙara azama domin shiga wajen Mahmud. Tafiya kawai suke, bakin su ɗauke da salati. Tun daga nesa Sumatu ta hango su Yaya Abdallah suna zuwa. Da sauri ta ƙarasa, zuciyarta cike da farin cikin ganin su. Yana hango ta ya mata magana da ƙarfi. "Ku dakata, ga Khadija tana nufo mu." Shiru suka yi kamar babu wani mahaluki a wajen. Tana ƙarasowa ta rungumi Yarima Abdallah ta fashe da wani irin kuka. "Ka yi haƙuri yaya, na san na yi maka laifi, ka yafe min." "Ba komai Khadija, ya wuce, Allah ya kyauta. Garin ya kika fito nan ɗin? Mu ai mun ɗauka sun kama ki ne kamar yadda suka kama Gimbiya Farda." "Eh yaya, ni ma an kama ni, amma tawa kamun ba irin ta Gimbiya Farda ba ce. Ita ce ma ta kawo min ɗauki." Sarki Falak ne yi magana. "To yanzu me abin yi? Za mu koma ne ko za mu shiga?" "Mu koma, tun daga Khadija ta fito, dama ita za mu je ɗauka." Take Sarki Falak ya sanar wa jama'arsu akan su juya su koma gida. Haka suka ci gaba da kiran sunan Allah suna tafiya. Umar kuwa kusan babu wanda ya rintsa shi da Sarki Falak, sakamakon zazzaɓin da ya tashi da shi cikin dare. Jikinsa kamar wuta, tun cikin dare da Umar ya farka bai koma ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kuma yake ambatowa, muryar shi na rawa saboda ji yake kamar ana gasa mishi naman jikin shi. Babu binciken da Sarki Falak bai yi ba ko da wata jinyar ce ta daban, amma ina da alama cutar tana buƙatar ganin likita ce. Haka ya ta sa wa Umar tawul yana jiƙa mishi fatar jikin shi ko zai ji sassaucin abin da ke ji, amma jiki sam ya ƙi. Asiya kuwa duk wani juyin baccin ta mafarkin Umar take yi, ga ta ita da shi sun yi aure suna kan soyayya. Ƙarshe da abin ya ishe ta, tashi ta yi ta zauna ta zuba tagumi. Wai me ke faruwa da ni ne? Me hakan ke nufi? Saboda taimako na da yaya Umar yayi a rayuwa shi yasa ƙaunar shi ta buge ni lokaci guda? Allah mai iko. Daga hannu ta yi sama tare da ƙara gode wa Ubangiji da ya hana ta bijirewa iyayenta akan zancen Umar. Da yanzu bata san ya za ta bullo da wannan al'amarin ba. Komawa ta yi ta kwanta. A hankali ta fara jiyo maganar Sarki Falak. Da alama dai da Yaya Umar suke magana, dan ta ji ya ambato sunan shi. Tashi ta yi ta fito ta nufi hanyar da take jin murya. Tana shigowa ɗakin ta hango Yaya Umar babu kanta. "Ya salam," ta faɗi da ƙarfi ganin abin da Yaya Umar yake yi. Da sauri ta ƙarasa inda yake kwance. Hannun shi ta riƙe, ta juyo ta dubi Sarki Falak a kiɗime. "Don Allah me ya same shi? Lafiya muka rabu jiya? Na shiga uku, don Allah ka taimaka min kar ya mutu, mijina ne. Da zarar mun koma gida za a yi mana aure." "Ki yi haƙuri yarinya, zai samu lafiya, amma tabbas sai kun koma gida. Yana buƙatar allurai da magunguna, insha Allahu zai samu sauƙi." Hawaye ne ya zubo a idon Asiya. "Baba, yaushe za mu koma gida? Wallahi hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ka dubi irin rawan ɗarin da mijina ke yi, na shiga uku." Hawaye ne kawai yake sauka ɗaya bayan ɗaya. "Ki yi haƙuri, na tabbata Jidda za ta shigo wannan dajin anjima. Kwantar da hankalinki."
Kwantar da kanta ta yi a gefen hannun Yaya Umar tana mai wani irin kuka. Ƙaunar shi ta ji yana ƙara shiga jikinta. Gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi. Yanzu bata da burin da ya wuce wannan Jidda ta shigo ko Allah zai sa su koma gida. Umar kuwa duk abin da suke yi baya fahimta domin jikin shi ya gama tafiya da zazzaɓi. Baya fahimtar komai. Hakan yasa Sarki Falak ya ci gaba da rarrashin Asiya yana yi ma Umar sannu. A haka har alfijir ya keto. Da ƙyar Sarki Falak ya ɗaga Asiya a gefen Umar domin ta je ta sauke farali. Ta jima tana addu'a tare da kuka wa Ubangiji akan da ya tausaya mata ya ba wa mijinta Umar lafiya. Domin tana ji a jikinta idan wani abu ya samu Umar to zuciyarta za ta iya bugawa. Haka ta zauna a sallaya tana kuka har rana ta fito. Babu yanda Sarki Falak bai yi da Asiya akan ta ci abinci ba, amma sam ta ƙi ci. Lokaci ɗaya ta rame, idanuwanta sun kumbura suntun saboda kuka. Tausayinta ne ya kama Sarki Falak domin ya jima bai ga soyayya irin ta wannan ba. Addu'a ya musu Allah ya tashi kafaɗar Umar ko Asiya za ta samu sauƙin abin da ke damunta. Ganin Umar ya farka ya samu ya sa Sarkin Falak ya tura ɗan aike domin ya sanar da Gimbiya Jidda halin fa da ake ciki. Ita da Mahmud suna zaune sai ga tsuntsu ya iso. Mai.